بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa mai albarka ta Sunna TV, ina mana gaisuwar addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake gamuwa da juna ta cikin wannan shiri namu mai albarka na halin mutum sabulun wankansa. Shirin da yake tattaunawa akan halaye da ɗabi'u na gari. Muna nan a cikin al'amana. Darasinmu da ya gabata mun ji kwaɗaitarwa dangane da wato ainihin amana cikin Alƙur'ani, mun ji ayoyi da tsokaci da malamai suka yi akan wa'innan ayoyi. Da haka yau za mu shiga abu na biyu na kwaɗaitarwan, shine as-sunnatun nabawiyya. Yanda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kwaɗaitar da mu rungumar amana da sifantuwa da ita, inda za mu ji hadisai daban-daban dangane da haka. Za mu fara da hadisin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, da shi da mahaifinsa, yake cewa akbarani Abu Sufyan. Abu Sufyan ya bani labari anna Hirakala, sarkin Rom Hirakala, ƙala lahu, ya gaya masa. Wato yanda abun yake shine lokacin da Abu Sufyan kasuwanci ya kai shi gasar Rum, daidai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, labarinsa ya bazu a ko'ina. To sai sarkin Rom ya sa aka kira Abu Sufyan da tawagarsa, ya sa shi a gaba, ya jera su a bayansa, ya ce to zan masa tambayoyi, idan ya faɗi abin da ba gaskiya ba, ku da kuke tare da shi ku ƙaryata shi. Shi ne ya yi wa Abu Sufyanu tambayoyi. To wayannan tambayoyin su ne Abdullahi ɗan Abbas yake son ya hakaito mana. Ya ce Hirakla ya gaya ma Abu Sufyan a yayin da yake baiwa Abdullahi ɗan Abbas labarin abin da ya gudana tsakaninsa da Hirakla, ya ce ya gaya masa, sa'altuka madha ya amurukum bihi, ko madha ya amurukum, na tambaye ka cewa abokin nan naku me yake umurtan ku da shi?
Fa za'amta annahu ya'muru bis salati was sidqi wal afafi wal wafa'i bil ahdi wa ada'il amanati. Sai kare cewa abin da yake umurtan ku da shi shine yana umurtan ku da yin sallah, sannan yana umurtan ku da riƙo da gaskiya da aiki da ita da sifantuwa da ita, sannan yana umurtan ku da kamun kai, yana umurtan ku da cika alkawari, sa'an nan yana umurtan ku da isar da amana ga wanda aka ce ya isar da amanan a gare su. Kuma ka bani amsa cewa wannan shine abin da yake umurtan ku da shi. Ƙala, sai ya ce wa hadhihi sifatu nabiyin, to wannan duk abin da ka faɗa sifa ce daga cikin sifofin annabi. Bana in dai har wannan ne abin da yake umurtan ku da shi, to ya nuna annabin Allah ne, domin wannan shine sifan dukkan annabawan Allah da suka gabata. Kaga shi bai taɓa ganin annabi ba, labarinsa kawai ya ji, amma da ya ji cikin sifofinsa abin da yake umurtan mutane da shi akwai sallah, akwai gaskiya, akwai kamun kai, akwai cika alkawari, akwai iyar da amana. Sai Hirakle kafa hujja da wa'innan abubuwa akan cewa da gaske in dai wannan ne to shi annabin Allah ne, domin wannan sifa ce daga cikin sifofin annabawan Allah. Kun ga amana tana daga ciki. Da haka amana sifa ce daga cikin sifofin annabawa. Idan ka sifanta da ita to ka yi tarayya da su, ka samu falala. Allah ta'ala ya ba mu ikon riƙe amana da isar da ita. Hakan nan akwai wani hadisin dai daga shi Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul munafiki thalathun, idza haddasa kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sifofin munafiki ko alamomin munafiki guda uku ne. Idan ya yi magana to zai shirga ƙarya, yayin da duk ya yi magana sai ya sanya ƙarya a ciki. Ƙarya shine faɗin abin da ba haka yake ba, kuma mutum ya yi hakan bisa sani, ba bisa ganganci, ba bisa kuskure ba ko rashin sani. Wa iza wa'ada akhlafa, idan yayi alkawari kuma ba zai cika ba, zai saba. Wa iza tumina, idan kuma aka bashi amana khana, zai yi ha'inci, zai ci amana, ba zai ainihin abinin iyar da wannan amanar ba. To kenan faɗin gaskiya da cika alkawari da riƙon amana su ne kishiyoyin wa'innan sifofi, su ne sifofin muminai. Tunda wa'innan sifofi ne na munafiki, to mumini kuma akasinsa shi ne sifofinsa. Shi ne malamin ya ce ya'ani idza tamanahu nasu ala amwalihim aw ala asrarihim aw ala auladihim aw ala ayyi shay'in min hadhihi al-ashya fa innahu yakunu, fa hadhihi min alamatin nifaqi. Yace abin da yake nufi, idan mutane sun bashi amana, sun amintar da shi akan dukiyarsu, suka danka masa ita a matsayin amana, to zai ci amanansu, ba zai tsare wannan dukiyar ba, ko dai ya bari ta lalace ko kuma ya cinye ta. Haka idan suka amintar da shi akan sirrinsu, suka gaya masa sirrinsu, to ba zai iya tsarewa ba, zai je ya baza ya yaɗa wannan sirrin. Haka idan sun aminta da shi akan ‘ya'yansu, to nan ma zai ci amanarsu, ba zai cika alkawari ba, ba zai iya riƙe amana ba, ko kuma kan wani abu daga cikin wa'innan ababai suka amintar da shi, to fa innahu yakunu, zai yi ha'inci, wal iyazu billah, Allah ya mana tsari. Sai ya ce fa hadhihi min alamatin nifaqi, wannan kuma alama ce daga cikin alamomin munafurci. Ya zama idan kai magana za ka yi ƙarya, idan kai alkawari ba za ka cika ba, In an baka amana ba za ka tsare ba, ba za ka iya riƙo ba, za ka ci amana, za ka yi ha'inci. Wannan mutum ya samu sifa daga cikin sifofin munafukai, Allah ya tsare mu. Hakan nan akwai hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas ɗin, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce bainaman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi majlisin yuhaddithu alqauma jaa arabiyyun faqala mata sa'a wa mada rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuhaddith. Abdullahi ɗan Abbas ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance zaune a majalisinsa yana tattaunawa da mutane, yana ba su labari, yana ba su ilimi. Sai ga wani baƙauye ya zo, yana zuwa sai ya ce mata sa'a, yaushe za a yi tashin alkiyama? Sai manzon Allah ya ci gaba da zancensa kaman bai ji shi ba, ya yi shiru, ya ci gaba da hira da taɗi da mutane. Faƙala ba'dul qaumi, wasu daga cikin mutane suka ce ma sami'a ma ƙala, ko sami'a ma ƙala fa kariha ma ƙala. Annabi ya ji abin da ya faɗa, kawai ya ƙyamaci abun ne, ya ƙi shi, shi yasa bai ba shi amsa ba. Wa qala ba'dhum bal lam yasma, wasu ka ce a'a, annabi bai ji ba ne ba, ba kyalewa yi ba, bai ji shi ba ne ba, da ya ji shi da ya ba shi amsa. Hatta idza qada hadisahu, annabi ya ci gaba da ba da labari, ya ci gaba da zantawa da mutane har sai da ya ƙare zantawa da su da yake yi. Ƙala sai ya ce aina urahu sa'ilu anis sa'a, ina mai tambaya game da alkiyama ɗin nan? Ƙala ha ana ya Rasulallah, ya ce gani nan ya ma'aikin Allah. Ƙala sai annabi ya ce masa idza duyyi'atil amanatu fantazir sa'a, idan aka tozarta amana, aka gaza riƙe ta, aka dinga ha'intanta, to ka saurari tashin alkiyama. Yawan cin amana alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama wanda suke nuna alkiyaman ta yi kusa, tana dab. Ƙala sai mutumin ya ce kaifa ida'atuha, to yaya tozarta amana yake, menene idan an yi shi an tozarta amana? Ƙala sai ya ce idza wussida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'ata, idan an jingina lamarin shugabanci ga waɗanda ba ahalinsa ba, waɗanda ba su ne suka cancanta ba, ba su suka dace su riƙe shugabanci ba, sai aka wakkala shugabancin zuwa gare su, to ka jira tashin alkiyama ta yi kusa. Kuma wannan ɗin shine cin amana, a ɗauki jagoranci. So wannan yanzu idan muka dubi society namu shine abin da yake faruwa. Galibi mutanen da ake ɗaukan shugabancin al'umma, ko da sunan siyasa, ko ma da sunan addini, ko da sunan shugabanci irin na ma'aikata, galibi za ka ga ba waɗanda suka dace ake baiwa ba. Mutum ne jahili game da addini, bai san komi game da addini ba, a ɗauki shugabancin al'umma a danƙa masa. Mutum ne an san shi maciyin amana ne, ɓarawon dukiyar al'umma ne, amma a ɗauka a danƙa masa. Mutum jahili ne, ɗan son zuciya ne, a ɗauki jagorancin addini a bashi, bai san addinin ba, amma shi ne shugaban addini. Wanda wannan abin da yake faruwa kenan, da me za ka shugabanci addini ba ka da ilimin addini? Saboda haka wannan yana nuna mana cewa alkiyama ta yi kusa, in dai za a dawo a ɗauki lamarin jagorancin al'umma a danƙa a hannun waɗanda ba su suka cancanta ba, ba su cika sharuɗɗan riƙewa ba, to wannan alama ce ta cewa alkiyama ta yi kusa.
Kuma wannan ha'intan al'umma ne, cin amanarta ne, domin za a tozarta lamarinsu na addininsu da na rayuwansu. Shi yasa za ka ga al'amura sun ƙi daidaituwa a ƙasashenmu, kullum cikin ainihin ganin laifin juna muke tsakaninmu da jagororinmu da shugabanninmu. Suna mana kallon ba mu da ɗa'a, mu kuma muna kallon su a matsayin maciya amana. Kullum a haka ake tafiya. Al'amura sun ƙi setuwa, an gagara gyara ƙasar, kullum sai taɓarɓarewa al'amura suke yi, saboda cin amana ta yi yawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Mutumin da kake masa kallon waliyin Allah ne, kana masa zaton cewa makusanci ne ga Allah, mai tsoron Allah ne, idan an danka masa amanan al'umma sai ka ga cewa ashe zero yake, babu wani abu tare da shi illa ha'inci. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Hakan nan akwai hadisin Huzaifa ibnul Yaman, Allah ya yarda da shi, ya ce haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hadisaini ra'aitu ahadahuma wa ana antaziru al-akhara. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu hadisai, ma'ana wasu labarai guda biyu. Ɗaya daga cikinsu na gan shi ya wakana ƙarara, ɗayan kuma ina nan zaman dakonsa, domin tunda annabi ya ce zai zo to zai zo ɗin. Haddasana annal amanata nazalat fi jazri qulubir rijali thumma alimu min alqur'ani thumma alimu min as-sunnati wa haddathana an raf'iha. Manzon Allah ya ba mu labari cewa amana ta sauka a cikin ƙoƙon zukatan wa'yansu mazaje. Wa'yannan mazaje suka koyi wani abu na Alƙur'ani, suka koyi wani abu na sunna, ma'ana suka fahimci Alƙur'ani, suka fahimci sunnar Manzon Allah, kuma suka yi riƙo da su, suka yi aiki da su. To sai kuma manzon Allah ya ba mu labari dangane da ɗaukewar amanan. Yace Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗauke wannan amanan, ana nan tafi za a yi lokacin da za a ɗauke amanan gaba ɗaya. Ƙala ya ce yanamu rajulu naumatan fatuqbadu al-amanatu min qalbihi fayadhallu atharuha mithlu atharil waqti. Mutum zai kwanta bacci, cikin baccin kafin ya farka sai a ɗauke amana daga zuciyansa, sai gurbinta ɗan kaɗan zai rage a cikin zuciyan, kaman gurbin inda ainihin abinan ƙuran aiki ya taɓa mutum. Thumma yanamu naumata fatuqbadu, sai kuma ya sake wani baccin. Idan ya kwanta wannan baccin kuma sai a sake cire amana daga zuciyansa, fayabqa fiha atharuha mithlul majli, sai abin da zai rage a zuciyarsa na amana bai wuce gurbin wato inda ainihin abinan aiki ya sa hannun mutum ya ɗura ruwa. Wani lokaci misali idan ka ɗauki gatari kai faskare, ko ka ɗau fartanya kai noma, ko kai sare-sare, ko kai wani aikin hannu ta hanyar riƙe wani abu mai nauyi mai tauri, hannunka yakan ɗura ruwa, sai ga wurin ya yi daban, ya yi kaman tudu haka. To shine ake cewa almajilu. Saboda haka abin da zai rage ainihin abin a gurbin za ka gan shi kaman wannan ainihin abin wato gurbin tabon aiki kenan, ka jamrin daharajatu ala rijilika ko daharajtahu ala rijilika fa nafita, sai ya zama kaman ainihin wato garwashi ne da ka ɗosana a kan ƙafarka, cikin tafin ƙafarka, ko kuma a wani wuri na ƙafar, fa nafita, sai ya kumbura ya ɗura ruwa. Fatarahu muntabiran, idan ka kalle shi zaka gan shi a kumbure ya yi tudu.
Wa laysa fihi shay'un, kaman da wani abu a cikinsa alhali babu wani abu. To haka zai zama, fa yusbihu nasu yatabaya'una fala yakadu ahadun yu'addi amana. Sai mutane su wayi gari suna harkan kasuwanci da juna, amma kusan babu ɗaya daga cikinsu wanda yake isar da amana. Kowa ya zama maha'inci mai cin amana. Mai sayarwa ya zama mai cin amana, mai saye ya zama mai cin amana, ɗan aike ma da yake tsakaninsu, masinja ma da ke tsakaninsu ya zama maciyin amana. Ka kalli rayuwarmu ta yau, za ka ga babu inda za ka shiga ba ka ga irin wannan harka ta ha'inci da cin amana. Tun daga kan masu riƙe da manyan mukamai har ka zo kan lebura, har ka zo kan ɗan barema, za ka kai shi gwananka ya maka noma, ka biya shi, amma ya zo ya ƙi maka noma ta kirki, ya ci amanar ka, ka biya shi kuɗinsa bai maka aiki mai kyau ba. Haka duk rayuwarmu take a yau, shi ya sa al'amuranmu suka ɗaiɗaice, aka waye gari abubuwa sun rikice mana, muna cikin wahala da tasku da koke-koke, alhali mun san maganin, mun ƙi mu yi maganin. Idan da za mu gyara, mu kauce ma ha'inci, mu rungumi riƙe amana, da abun zai zo mana a sauƙi, don Allah ta'ala zai tausaya mana, zai jin ƙanmu, ya kawar mana da ainihin matsaloli da damuwowin da muke ciki, amma da muka ƙi, sai Allah ya ƙyale mu da wayonmu da dabaranmu. Fa yuqalu, za a zo ana tattaunawa ana cewa inna fi bani fulanin rajulan aminan. Ana mamaki cewa cikin dangin suwa ne, cikin family ɗin suwa ne, akwai mutum mai amana. Wai in an samu mutum ɗaya a cikin ku mai riƙe amana, har abun mamaki ne, har labari za a dinga badawa. Wa yuqalu lirrajuli, za a zo ana cewa mutum ma a aqalahu, yi mamaki irin hankalin wane, wa ma zarafahu, ka yi mamakin zarafin wane, wa ma ajladahu, yi mamakin ƙwarin wane ta wajen riƙon amana. Ana taɗinsa ana cewa mai amana ne, amma wa ma fi qalbihi mithqalu khardalin min imanin, alhali babu imani a cikin zuciyarsa daidai da ƙwayar zarra. Mutanen da yanzu ake ta maganansu ana nuna waliyan Allah ne, kai idan ka san menene imani, menene addinin Allah, idan ka je ka kalle su, za ka ga zero suke, babu amanar, ba imanin tare da su, amma saboda lalacewan al'amura su ake makallon waliyai, wanda in a zamanin da addini yake miƙe ke daidai, wato ba su wuce a musu kallon tantiran munafukai ne ba ga mafi sauƙi, wataƙila ma a musu kallon ba musulmai ba ne ba, amma yanzu su ake nunawa da ɗan yatsa, ana nuna cewa su ne waliyan Allah, su ne masu amana, su ne mutanen kirki, su ne salihan bayi, su ne ibadun rahmani, alhali tantiran fajirai ne. Saboda yau a wannan zamani namu, in dai kana da kuɗi, to duk lalacewanka za a dinga yabonka ne kai mutumin kirki. Abin da yake faruwa kenan, ka ji ana wasa mutane, ana cewa mai taimakon addinin Allah ne, mai taimakon al'umma ne, mai imani ne, mai tausayi ne, mai kaza kaza ne. Alhali idan ka ainihin bi diddiginsa, tantirin fajiri ne, tantirin fasiki ne, wato ainihin abin nan watakila ma mushirki ne. Allah ta'ala ya tsare mu. Al'amura sun lalace kenan. Mala ya ce alhadisu. Na'am. To don haka lallai wannan abin annabi ya ce to ya gaya ma wancan balarabin ƙauyen, ya ce masa, idan ka ga an tozarta amana, don shugabanci amana ne. Wanda aka baiwa shugabanci fa, gaba ɗaya rayuwar al'umma an danƙa ne a hannunsa, ciki har da addininsu. To yaushe za a ɗauki addini na mutane da rayuwansu, jininsu da dukiyansu, mutuncinsu, hankalinsu, nasabansu, komi A hannunsa yake. Amma a ɗauka a danƙa wa mutumin da tantirin fajiri ne, ba imani tare da shi, ba tsoron Allah cikin lamarinsa, ba tina lahira, duniya kawai ya sa gaba, wataƙila ma bai yadda da Allah ba, a ce shi ne zai jagoranci al'umma, sannan a ji daɗi a samu walwala, sannan kuma a ce al'amura za su tafi daidai, ina zai yiwu? Muna fatan mu yi ƙoƙari mu sifantu da sifofi na gari, kuma mu danƙa jagorancinmu a hannun mutanen kirki wanda suke masu imani, masu tsoron Allah, masu tuna tsayuwansu a gaban Allah gobe kiyama. Ana nuna min cewa lokaci ya yi, zan tsaya a nan da fatan abin da muka yi muwafaƙa da daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakuran da muka yi, muna roƙon Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.